Ya ce wallahi na alƙawari kuma ba zan saba ba, kuma Allah zai taimake ni. Haka manzon Allah ya ce. Na faɗa na ce yanzu duk cikin alƙawuran da muka je muka yi da mutanen nan muka ɗauko, yanzu mun karɓo sama da mutum 150 tsakanin Giwa da Birnin Gwari. Na ce mutanen nan suna da abu uku: mafi yawancinsu ba sa ƙarya, idan kai alƙawari da su ba za su saba ba, sannan kuma di wanda kake jin sunansa ya kai ƙarshe wurin lalacewa, in kana malamin addini ran da kuka haɗu ba zai iya baka hannu ku gaisa ba, ba zai iya gaida kai a tsaye ba, wallahi sai ya duka zai gaida kai. Kuma ina faɗar wannan maganar da wasu suke zaune ba su san me ke faruwa a gari ba, sai ce wai me aka yi musu. Babu wani jami'in tsaro a Najeriya, soja ko ɗan sanda ko police ko civil defense ko DSS, wanda bai san cewa ba mutanen nan akwai abin da ake ma mafi yawancinsu wanda ya haifar da ɓannan nan. Babu wani jami'in tsaro da bai san wannan ba. In kai ba jami'in tsaro ba ne, ni da nake magana su sun sani, na sani akwai. To yanzu a duk cikin condition ɗin da aka yi fa na za a zauna lafiya, ba maganan wai sai an ba su biliyan kaza, ba shi ba ne condition ɗin. Condition mafi girma shine akwai mutanensu da aka kama, to suna buƙatar a sakan musu mutane. Kuma ina maimaita, an mun ce mutanensu ba wai 'yan bindiga wanda suka ɗauki makami ba, a'a, mutanensu kawai an kama su a hanya saboda Fulani ne aka riƙe su. In ba kai azzalimi ba ne kai, a dokar Allah da dokar ƙasa ina aka ce a hukunta wani da laifin wanda bai laifi ba? A ina aka ce haka? Sannan su su ce wannan shine condition ɗinsu, a saki mutanensu waɗanda ba su yi laifi ba. Mu muna malaman addini, mu bi wannan a matsayin sharaɗin da za a zauna lafiya. Dan Allah sharaɗi ne da ya saba ma Allah? To su sun cika nasu alƙawuran da aka yi. Wannan alƙawarin a matsayin na farko babba da ya kamata a cika musu, ba a cika ba. In aka tafi aka samu matsala, su da aka yi alƙawari suka cika da waɗanda ya alƙawari ya saba musu, waye mutumin kirki, waye mutumin banza? To wannan shine abin da ke faruwa fa. Amma wanda bai sani ba sai ya zo gari sai ya zauna sai ya ce ai ba a sulhu da ɓarawo, ai mai yaudara ne. Kai baka je ka zauna da su ba, kai baka san su ba, kai ba kai ka ɗauko alƙawarin ya za a zauna lafiya ba. Shi yasa muna addu'a ga mai girma gwamnan jihar Kaduna, Sanata Malam Uba Sani, Allah ya saka mai da alkhairi. In mutum yana so ya gane cewa sulhu alkhairi ne, ya kalli hanyar Birnin Gwari kawai zai kalla. Ko da mafarki yanzu a 'yan kwanakin nan ba wanda ya tsammanin za a dawo a ba hanyar Birnin Gwari da rana da daddare, ba a tunanin wani abu zai faru. Saboda waɗanda suke su ne matsalar, su suka hana hanyar zaman wa, sun yadda cewa lokaci yayi za su bar hanyar ta zaunawa. Da suka yi alƙawari suka ce za su bar hanyar ta zauna lafiya, ka sake jin wani abu ya faru a hanyar? An koma ana harkoki, ana cin kasuwa, ana yin abubuwa, mutane sun koma, kowa ya ci. Ai direbobi masu bin hanyar su zaka tambaya. Da fa duk wanda zai tafi Kwantagora sai dai dawo ya bi ta nan ya zaga ko ya zaga ya Sokoto. Hanyar Birnin Gwari kwata-kwata an yafe ta, an yi me wannan abin da aka samu na alkhairi da mutanen da aka saka da kasuwanni da aka je aka buɗe da waye. Hanyar da ta tashi daga Kamfanin Doka wacce za ta kai ga Huntuwa, kusan shekara 10 an daina binta. Amma yanzu mutum ya tashi daga Birnin Gwari zai bi ta Kamfanin Doka ya fita Huntuwa lafiya lau. Saboda wanda suke su ne matsalar sun yadda cewa a zo a yi me, a yi sulhu, a zo a zauna lafiya. Saboda haka mu muna kira har gobe hajji bi haƙƙin da ke kan mutane su ci gaba da yin addu'a, addu'a ta ɓangare guda biyu. Shugabannin da suka ɗauko wannan, ku yi musu addu'a Allah ya taimake su akan wannan dan a zauna lafiya. Sannan ku yi addu'a. Akwai mutanen da wallahi ba sa son wannan abin ya ƙare, saboda a ciki gidansu yake, a ciki motarsu take, a ciki rigunansu yake. Yanzu ina zaune a shagon aski, wani ya zo yana ba da labari cewa ya je nan Udawa, yana zaune sai ga wani Bafulatani ya zo ya ce a bashi Fearless mai sanyi ya sha. Ya tambaya nawa, aka ce 550, aka bashi ya sha.
Ya je wajen mai shayi, ya sha shayi da kwai da haɗi da komai, ya sake ce a bashi fiyalas guda huɗu, ya guzuri da shi. Shine ya kalli mutane ya ce, wato ku kuna nan cikin birni kuna jin daɗi, mun kun ban mu a cikin daji sai wahala muke sha. Saboda yanzu wannan abin da ya zo ya shigo ya cikin gari da bai yi ba, kuma abin da ya zo ya siya a cikin gari ₦550, an kai musu daji 3,500 ake siyar musu. Yanzu dan Allah, wanda ke siyar da abin 3,500 ga wani a waje, sai aka samu zaman lafiyan da wanda kake kaiwa ka daina wannan kasuwancin zai fito garin da kanshi ya siya 550. Yaushe mai wannan kasuwancin zai yadda wannan abin ya tsaya, shi hanyar kasuwancinsa ta tsaya? To akwai matsayatan da ba sa so wannan abin ya tsaya. Wallahi sai kun taimaka da addu'a. Kuma muna roƙon Allah ta'ala ya nuna mana ƙarshen matsalar nan. Kuma wallahi in mutum zai adalci ya san cewa a haka matsalar tana raguwa, ba ƙaruwa take ba, raguwa take. To inda za a tashi a yi abin da ya kamata gwamnati ta yi, to wallahi za a samu sauƙin wannan abin. Allah subhanahu wata'ala ya samu dace. Bari mu shiga littafi mai karatu mu ji su kuma wayannan me suka ce ne. Al-fasl at-tasi wa ashara, fasali na 19. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya'ti ma'al malakaini. Manzo Allah zai zo tare da mala'iku guda biyu fil qabri, a cikin kabari, ala haddi za'mihi, akan yadda shi Shehu Tijjani ya faɗa, yadda suke faɗa, radiyallahu ta'ala anhu. Wato mun san cewa ‘yan Tijjaniya suna da aƙida cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan ɗan Tijjaniya ya mutu, in aka sa shi a kabari, in aka zo za a mai tambaya. To sanda za a mai tambaya, mala'ika zai zo. To idan mala'ika izo, to daga cikin abin da zai faru shine lokacin da za a mai tambaya, annabi zai zo wajen. Akwai abubuwa ne suka min yawa yau ban zauna ba, shi yasa akwai wasu muryoyi da wasu bidiyoyi da na samu lokaci na tsara su, wallahi da mutum ya sha mamaki akan waɗannan matsalolin. To shine malam ya ce wa min akadibihi at-Tijani qawluhu fa innahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya'ti ma'al malakaini, wa annabi zai zo da mala'iku guda biyu, bi dalili qawlil malaki lahu, saboda dalilin mala'ikar maganar mala'ika gare shi, lil mayyiti, ga matacce, wa ma ilmuka, menene ainihin wato iliminka? An fahimta ai. Bi hadha ar-rajul alladhi bi'itha fikum, da wannan mutumin wanda aka aiko ainihin wato cikin ku. Fa innahu, domin shi, la yusharu bi hadha illa lil hadiri, ba a nuni ga wannan sai wanda yake nan. Ma'ana ce wanda aka yi wa ma ilmuka bi hadha ar-rajuli, wai wannan ismul ishara din tunda lil qarib ne, an fahimta ai. To wannan yana nuna cewa annabin da aka ce bi hadha ar-rajul, wai annabin yana gurin ne, shi yasa za a nuna ismul ishara a ce bi hadha ar-rajuli. An fahimta yi. A larabci kuma dama ya kamata a saukar da alqaribu alba'idu manzilatul qaribi, alqaribu manzilatul ba'idi, saboda wasu dalilai. Dukkan wanda yake da alaka da lugar larabci ya san wannan. Yanzu Allah subhanahu wata'ala da ya zo cewa idza bushira ahaduhum, idan aka yi maɗayansu bushara bil unsa, da ya mace, Allah sai ce zalla wajhuhu muswaddan. Kalman al'unsa ba mace bace? Allah sai ce zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib. Da aka ga fuskarsa ta tunniki yana ɓatare. Allah sai ya ce ya tawara min alqawmi min su'i ma bushira bi. Allah sai ya ce ayumsikuhu. Me yasa Allah bai ce ayumsikuha ba? Al'unsa ba mace bace? To amma me yasa aka ce ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu biturabi? Me yasa ba a ce ayumsikuha ala hunin ba, an yadussuha biturabi?
Allah sai ce sa'a ma ya haƙu me yasa? Sai ka faɗa mana dalili. Tunda ai can Allah ce wa idal mau'udatu su'ilat bi ayi zambin bi utilat, wanda ya nuna maka cewa mace ce. Kuma nan ma ɗin da ya ce wa idza bushira ahaduhum bil unsa, kaga me? Amma me yasa Allah ya ce ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu me? Allah bai ce ayumsikuha ala hunin am yadussuha bit turab, me yasa? Sai ka faɗa mana dalili. Sai ka faɗa mana dalili. To shine sai yake cewa wai nuni ake yi tunda aka ce haza wannan, to la yusharu illa lil hadiri, falau kana ga'iban, wai da annabi baya nan, laqala, da za a ce wa ma ilmuka biha bir rajuli, wai sai dai a ce me za ka ce, me saka sani dangane da wannan ainihin wato mutum. An fahimta yi? Me ka sani dangane da wannan mutumin, me ka sani? Haka ya faɗa. Me ka sani dangane da wannan ainihin wato mutumin? To shine ya ce falamma qala lahu hada, falamma qala lahu bi hada, yayin da ya faɗa da ainihin wato wannan, sai yake cewa fa hadha huwa tasrihun bi annahu hadirun ma'ahuma. Wannan a fili yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana nan lokacin da za a zo ana ainihin wato tambaya cewa me zaka ce dangane da wannan ainihin wato mutumin. An fahimta yi? Wanda wannan maganan ƙarya ne, haka suke ta wadda ɗan Tijjaniya in an tashe shi a kabari sannan za a zo a mau wannan tambayar, wai annabi ne zai ba da amsa madadin ɗan Tijjaniya. Haka suka faɗa. Eh eh oho, eh, tunda ai mu ka san mu ba Muhammadawa ba ne a gurin su. Kaga dan izala in ya mutu sai me? An fahimta yi? Shi dan izala kan in ya mutu ai kaga sai dai me? Sai dai da hali, sai dai ba da amsa ainihin wato akan shi. Shi yasa za mu ga hadisin Bara'u bin Azib, manzo Allah ya yi bayanin hatta yadda ake ɗaukar rai su. Ka san yanzu alaga ta malam, yanzu ka kalli wannan bidiyon. Yanzu kwanan nan ba kun ga Malam Harisu ba? Eh, Malam Harisu ba wannan rigirigi ya je wajen shi ba, yana cewa wai Shehu Abul Fatahi wai yana tafiya da ruwa, ruwan Zamzam yake tafiya da shi wai a gidansa. To yanzu wannan da kalla ka gani.
Alhamdulillah, rijiyar da shi Abul Fati ya kafa su da hannunsa shi ne wannan ruwan Madina, shi ne wanda yake haɗe da Zamzam na Madina sallallahu alaihi wasallam, da su Anti Maryam da su Anti Aisha da su Anti Allah, muna tawassuli, muna tawassuli.
Yara ne fa sun je sun samu ruwan randa suna wanke kafa, an ce wai ruwan randan wai daga nan wai yayi linkin da ruwan Zamzam da ke Madina. Madina dama akwai ruwan Zamzam ne? Ayan kaga Zamzam a Madina, shi ma daga nan ɗiba aka yi mai aka kai shi. Ruwan Zamzam yana ina? Dan Allah yanzu in ba wai yanzu wannan yana buƙatar sai an ce maka wanda wannan makaryaci ne. Ka ce wai an samu wani guri akwai ruwan Zamzam a nan, wai yayi linkin da Saudiya daga nan a zura ko wallahi kan shi malam shi wancan ya faɗa. Na gani wallahi malam, wai a zuro fa. Dan Allah yanzu kana buƙatar wannan abu wai sai an faɗa ma an ce ƙarya ne, ko wanda ya faɗi wannan maƙaryaci ne? Amma a haka fa dan ka gane ita ƙasar nan yadda ya yi ta Allah haka kawai yake so a ci gaba da tafiya a haka kawai. Ya sa wani ce duk yadda za a in gari ya waye kaka kuskura kana Najeriya ka bari data ta ƙarewa. To alga ta malam, yan ɗazu-ɗazun nan fa nake jin cewa a Kano Wai wani kamfanin jirgin sama a Kano ya kai ƙara kotu, wai an sace birkin jirgin sama har birki 80. Eh? A'a, birki daban-daban na jiragen sama. An eh? Guda 80 birkin jirgin sama aka sace. To za ka je ka hau jirgi, to ina ka sani ko yana daga cikin wanda aka sace ma birki? Kai dan Allah ka taba ji ko a fim a ce an sace birkin jirgin sama? To sai gashi a Najeriya wai an kamfanin ya kai ƙara an sace birki na jiragen sama har guda 80. To yanzu an gano guda uku, raguwa ba san inda suke mai yanzu. Ka je ka hau jirgi ba ka sani ba ko yana cikin wanda wani ma'aikacin ya yi mamaya ya sace birkin jirgin ya kwanci. Kaga sai da hali ne. Eh, a Najeriya ba za ka ji wannan fa. Eh, Allah ya samu dace. Wanda haka wannan maganan cewa wai dan Tijjaniya in zai mutu wai annabi sai ya zo gurin, na rantse da Allah ƙarya ne. Hadisin Bara bin Azib ya faɗa cewa kunna julusan inda annabi wa biyadihi udum, muna wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a hannunsa akwai ainihin wato sanda, annabi yana ainihin wato dukan ƙasa da ita. Ɗabi'arsu sun ce idan sahabbai suka zo suka zauna gaban manzon Allah saboda tsaban natsuwa, kai ka ce kaman tsuntsu zai iya sauka a kansu, haka suke zama a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To sai manzon Allah ya shiga ba da labarin irin yadda Allah ke turo mala'ika da yadda mala'ika yake ainihin wato ɗaukar rai. Haka aka shiga ainihin wato yin bayani cewa kharajna ma annabi sallallahu alaihi wa sallama fi janazati rajulin min al-ansari, mun fita tare da annabi wajen jana'izar wani mutum cikin ansar. Fantahaina ila al-qabri, sai muka kai wajen kabari. Walamma yulhad, yayin da an fara lahadu ba a gama ba, tunda muna da shukku muna da lahadu. Shukku shine mai ciki da falo, shi aka fi yi a nan. Lahadu shine mai wanda ake gefensa. Yawa shine abin da Malam Bala Al'adamawi, Allah ya ji kansa, ya bar wasiya cewa in ya mutu a mai lahadu. Wadaka lokacin da malam ya rasu, duk garin nan masu haƙa kabari mun rasa wanda ya iya lahadu, sai da aka je daga Zaria aka ɗauko wanda ya iya lahadu. Wadaka kuma shine kabarin da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lahadu. Wadaka da annabi ya rasu sai aka haika masu haƙa kabari su, sai aka ce duk wanda shi ya fara zuwa shi za a yi wa annabi, sai zamanto wanda yake kan haƙa lahadu shi ya fara zuwa, sai aka yi wa annabi kabari lahadu. Da aka sai ce wa fi yadihi udun, a hannun annabi akwai sanda, yankutu fil ardi, yana dukan ƙasa da ita. Farafa ra'sahu, sai manzon Allah ya daga kansa, fa qala, sai ya ce ista'izu billahi min azabil qabri. Kaga sai ya ce ku roki tsarin Allah daga azabar kabari. Annabi ya faɗa so biyu ko so uku. Sannan sai annabi ya ce innal abdal mu'mina idza kana fi inqida'in min ad-dunya, bawa in dai mumini ne lokacin da rayuwar duniya ta yanke, wa iqbalin min al-akhirah, ana fuskantar lahira, nazala ilaihi mala'ikatun min as-sama'i bidul wujuh, sai Allah ya turo mala'iku daga sama sai su zo masu hasken fuska, amma fa in mumini ne, ka anna wujuhuhum ash-shamsu, kai ka ce fuskokinsu kamar hasken rana ne. Ma'ahum kafanun min akfanil janna, in za su zo za su zo da likkafani na aljanna, wa hanutun min hanutil janna.